Suna ta ƙara bayyana, suna ta fitowa fili da kansu ga dukkan mai basira, ga dukkan mai hangen nesa dangane da makomar lamurran wannan ƙasa. Al'amuran da da a jiya suke ɓoye, a yanzu sun fara fitowa fili. Ababen da da masu su suke ɓoye su ba sa bayyana su a sarari, a yanzu suna fito da su kan titi fili su bayyana, ko ta kafofin yaɗa labarai ba tare da shakkar jin mai ji ba ko ganin mai gani ba. Al'amuran da da masu hankali da hangen nesan mu ne kaɗai suka fahimce su, suka faɗakar game da haɗarinsu da sharrinsu a wani lokacin, wani lokacin kuma suka yi shiru, a yanzu sun fara fitowa fili. Al'amuran da da waɗansu daga cikinmu sun san su, sun san illarsu da sharrinsu, sun san abin da za su haifar wa wannan ƙasa cewa ba alkhairi ba ne, amma suka yi shiru, suka yi gum, kai ka ce sun yi yarjejeniya tsakaninsu da Allah, ko sun alƙulla alƙawali tsakaninsu da shi cewa za su yi shiru, ba za su bayyana abin da suka sani na gaskiya ba. Imma dai sun yi shiru saboda yadda da abin da yake gudana din, don an lamunce musu arzikinsu zai kawo gare su, yarjejeniyar da aka yi da su da cinikayya da aka yi da su suka sayar da al'ummarsu, kuɗaɗensu za su kai asusunsu da suke buƙatar su kai na cikin gida ko waje. Imma don jin tsoron cewa a jiya da shekaran jiyansu sun yi waɗansu al'amurra na rashin mutunci ga kayukansu, ga addininsu, ga al'ummarsu, kuma ana riƙe da asiransu. A yanzu in suka ce za su nuna wani abu na ban yadda ba da hawa kujeran naƙi game da halin da ake so a jefa ƙasar a ciki, to za a sanya 'yan jaridun kudancin ƙasar nan su yi musu fallasa, su yaɗa labaransu, ƙila ma da hotuna da rubutattun bayanai da sa hannun da suka yi da hannunsu dangane da wani alkaba'i da ta'addancin da suka yi a jiyansu ko shekaran jiyansu. Sai suka yi shiru. Mun faɗa akan wannan mimbari mai albarka a wani lokaci da ya wuce a baya, kamar yadda wani mu ya faɗa a wani wurin daban ba nan ba, cewa abokanan adawa suna nan sunansu abokanan adawa, kafirai suna nan sunansu kafirai. Ba bambanci tsakanin kafirin lokacin Annabi Nuhu da kafirin yanzu, ba bambanci tsakanin kafiran Makan da suka yi zamani da manzo sallallahu alaihi wa sallama da kafiran da muke raye da su yau a Najeriya. Ba bambanci tsakanin bakin fata da farin fatar su, ba bambanci tsakanin Bayahude da Banasare da dan addinin Buda da Bamagudan su. Kafirai da sunan su kafirai, adawar su kuma tana nan game da musulmai yadda Alkur'ani ya faɗa mana, ba ta canjawa a sakamakon canjawar wurin zama ko launin fata ko tafarkin bi a cikin kafirci din. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun fitar da ku, sun sa kun yi ridda daga addinin ku in sun sami ikon yin hakan. Wa man yartadda minkum an dinihi fayamut, cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addinin sa kuma ya mutu kan haka, wa huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Irin waɗannan dukkanin ayyukan da suka yi da na alkhairi in sun taɓa yi sun rushe, sun lalace duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne mazowa wuta, tatattun ƴan wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin ta. Mun faɗa akan wannan mimbari mai albarka shaidu na ayoyin Alqur'ani mai girma da shaidu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maganganun sahabbai da tabi'ai, irin abin da Allah ya yi mana buɗi da shi dan baiwarsa da falalarsa, ba dan cancantar mu ba. Mun faɗa hakan a haɗuwa daban-daban, a dangantakar zance daban-daban, haɗarin kafirai da illarsu da illar haɗa kai da su ko biye musu. A wannan lokaci masu dariya a cikin masu saurare suka yi dariya, suka ɗauka shirme ne, gidadanci ne, rashin wayewar kai ne, zafin kai ne na addini da zafin kishin addini. Waɗanda suke ganin abin ma ba zai faru ba ƙarya ne, Suka ɗauka ba zai faru ba, suka kaɗa kafaɗa, suka yi gaba, suka yi ko oho. Amma waɗanda Allah ya wa gaman katar da miƙaƙƙiyar zuciya, warakakkiyar fitra, sun fahimci abin da muka faɗa, sun yi tarayya da mu cikin jin takaicin halin da muke ganin ƙasar na iya samun kanta a ciki in ba an yi wani gangami ba, an tashi tsaye. Mun kawo dukkan shaidu na ayoyi ko na hadisai ko na maganganun sahabbai da tabi'ai, irin waɗanda suke nuna hakika guda ɗaya, cewa fa kafirai suna tsananin kin kafirai suna tsananin adawa a gare mu. Ko sun ce suna son mu da baki, wannan maganar baki ce, a zuci ƙarya suke. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba: kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Yaya za ku yarda da su? Yaya za ku lamunta da su, bayan ko inda za su ci galaba a kanku, inda za su samu dama a kanku, kowace irin dama, a siyasance, a ilmance, a addinance, a kowace irin dama suka samu a kanku, la yarqubu fikum illa wala zimma, ba za su kiyaye muku wani alkawali da yarjejeniyar zama ɗaya a ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, jam'iyyar siyasa ɗaya ba. Ba za su kiyaye muku dangantaka ta an haife ku uwa ɗaya uba ɗaya, ballantana karamar hukuma ko jiha, wai ko kun fito ko arewawa ne ko kuma kun fito ko 'yan Najeriya ne. Ba za su taɓa kiyaye muku ba kowane irin nau'i na dangantaka in dai sun ci galaba a kanku. Yurdunakum bi afwahihim, za su ce muku mun yarda da ku da baki, wa ta'aba qulubuhum, zakatan su suna kin ku, wa aktsaruhum fasiqun, da yawan su fasikai ne, kafirai ne, fajirai ne. La yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma, ba za su taɓa kiyaye wa mummuni dangantakar kabila ɗaya ko gida ɗaya ko jam'iyyar siyasa ɗaya ba, ba kuma za su taɓa kiyaye masa wata yarjejeniya da za a zauna a yi ba, a yi kama kama, mu mun shekara 4 muna yi, ku ku yi shekara 4, ko mu mun shekara 8 muna yi, ku ku yi shekara 8 kuna yi. Ko za ku yi yarjejeniya da su so miliyan, su rantsa so miliyan, Ubangiji ta ala ce ƙarya suke, ba za su kiyaye muku wannan alƙawarin ba. Mun faɗi wannan akan mun bari mun maimaita. Waɗanda suke ganin mu gidadawa ne, ba mu san siyasar yau ba, su ne dattijai, su suka san jiya da shekaran jiya, kuma suka san yau, kuma za su iya yin hasashe da fashin baki kan me zai faru gobe da jibi. Suka yi dariya, suka kafaɗa kafaɗa, suka wuce. Muna faɗa musu wahayin Allah, suna kwatanta abin da hankulansu da tunaninsu da daƙilalliyar ƙwaƙwalwarsu, masu tunani irin na ƙarni na tsakiya yayin da babu wani ilimi da ya zo wa duniya. Haka suka samu kansu a cikin irin wannan tunani. Sai gashi kwanakin da a da jiya suke ɗauke da ciki, a yanzu sun fara naƙudar haife ɗan da za su haifa. Kuma kowa ya san waɗancan kwanaki da suka ɗauki ciki tun jiya, ‘'ya'yan da za su haifa a yau ko gobe ko jibi, ‘ya'ya ne su umammu.